Masu martaba wanda muka kasance a wannan haraba, ko in ce a wannan hall na wannan makaranta mai tarin albarka, Government Girls Secondary School Bauchi, a wannan rana 2 ga watan Rajab shekara ta 1446, wanda ya daidai da 2 ga watan Januwari ta shekara 2025 miladiya Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin musulunci, na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duba da cewa wannan ƙungiya mai tarin albarka, wato Nisa'u Sunna ɓangaren Bauchi, alhamdulillah, muna godiya wa Allah subhanahu wataala taimakon da Allah ya yi mana na muna da ƙungiyoyi daban-daban, amma mun zama tsintsiya madaurinta ɗaya. Wani lokacin ma ba za ka gane wanne ne ƙungiyar da'awa ba, wanne ne Nisa'u Sunna, ba za a gane wanne ne MSO ba, MSS ba za a gane ba. Duka haka muke a haɗe. Allah Ubangiji ya haɗa maka daga duniya har kiyama. Muna wa baƙinmu da suka zo fatan alkhairi daga ƙauyuka, muna muku maraba. Allah Ubangiji ya sassaka muku da alkhairi. Wannan zuwa ya sa tattakin da muka zama hanya ne na kankare zunubai, hanya ne na haɗin kawunan mu, na ƙara zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya. Allah kuma ya sa za mu yi taro lafiya, mu watse lafiya cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa. Wannan darasi yau da za mu yi cikin wannan dare da ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, darasi ne wanda aka sanya mata suna dalilan mace-macen aurenmu a wannan zamani, ina mafita. Dalilan mace-macen aurarrakinmu a wannan zamani, ina mafita. Wannan shine dalili. Na yi imani da Allah, idan mun sani ko ba mu sani ba, ni jiya na dawo daga Gombe. A fadar Sarkin Gombe an ɗaura aure ɗaya ɗaya har guda 100. A ranar Saturday, kusan ranar Saturday kenan, shekaran jiya aka, Asabar ko jiya na dawo, aka ɗaura aure 150. One part of it kenan. A wani side, a auren wata ƴar shi ma a Gombe, ita ce ta huɗu, su ma 150 aka ɗaura. Ban da sauran da ba mu sani ba. Wannan ina magana ba ne, ba a magana Bauchi, suna ko ina da ɗaurin aure. Amma abin da zai ba mu mamaki shine duk lokacin da za a ɗaura auren raki, kowannen mu hankalin mu a tashe, kowace hankalin mu a tashe, hankalin mu a tashe, ana ta neman mafita, muna ta neman mafita, muna shiga lungu lungu, sako sako, kwaro, muna ta neman mafita. Ana murna, ana bakin ciki. Wani lokacin sai a ga an ɗaura auren, an gama ɗaura auren lafiya ƙalau, amma wasu ana neman mafita ta positive side, wasu kuma ta negative side. Positive side ta hanyar da ya dace da ta hanyar da bai dace ba. Muna da iyaye wanda ya kamata su ba da shawarwari, wani shawarwarin na masifa ce da bala'i, wani shawarwarin ta alkhairi ne. Yanzu ya dawo ba ma iyaye ne ba, ko malamai ko manya wanda suka shahara ko suka goge a auratayya suke ba da shawara. Yanzu har da ƙawaye matasa ƙananan su ma suna ba da shawarwari a auratayya. Wanda ya kasance yanzu wani lokaci sai ki ga ragamar ƙawaye ne ma yake leading auratayya. Mazajen za a ga su wannan mazajen da muke gani abokanan su ne da ragamar auratayya. Sai a ga yaro ya tashi zai aure, yarinya ta tashi da yaro, babu wani abin da ya kamata a yi a auratayya. A nan bayan Nisa'u Sunna, na yi imani akwai ƙungiyoyi da yawa da aka gayyata nan gurin. Idan haka ne, muna da gagarumar gudunmawa da za mu bayar wa auren 'ya'yanmu, jikokinmu, kakanninmu, iyaye mata da maza. Idan mun iyaye ne, mun san za mu iya wannan. Abin da ya sa na ɗauki wannan topic, duk wanda ya sani ya san Juwairiya da aure. Muna ganewa? Yau ina son gaya mana, idan aure ta lalace, al'umma ta lalace. Idan aure ta yi kyau, al'umma ta tsaya da kafanta. Domin mu tabbatar da cewa wannan auratayya ita ce take haifar nagartattun 'ya'ya wanda za su zame mana abin alfahari. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan kuna so ku ga ci gaban al'ummar ku, ku dubi irin 'ya'yan da kuka haifa. Wannan shine zai indicate mana su waye wa'annan 'ya'yan a society yau. Idan muka lura da muna da batch A mothers, muna kiran batch A mothers su ne iyaye na farko. Wannan iyaye na farko ba su da kuɗi, ba su da ilimi, amma suna da tarbiyya. Tarbiyya ya sa cikin mu da yawa za a ga mutane masu tarbiyya yau iyaye da kakanni irin wannan goyon aka musu. Mun zo mun dawo Mu muke goya 'ya'yanmu ba tarbiyya, ba kunya, ba sanin ya kamata, ba sanin darajar na gaba, ba sanin quality ilimi, ba kwalliya na gaske, ba komai, ko mun fetish ko mun ƙarya ƙarya, to the extent wasu iyayen su ma sun fita daga layi akan wannan. Saboda haka mun zo mun zama kaman kumbo kaman kayanta. Haka ka zama society. Abin da zai ba ku mamaki shine wata uwar da wani uban za a samu ɗaliban ilimi ne, wani lokacin za a samu har suna da alaƙa da malanta, amma sai ki ga su ma irin auren su zai baki tsoro. Ki ga mata tana ƴar da'awa, an san ta tana da'awa, maimakon ta kamanta abin da za a yi alfahari da ita, sai a ganta ƴan uwanta sun ce mata ko ita ce abu na kwana ɗaya, me zai faru abu na kwana ɗaya? Duk in abu na kwana ɗaya ne a yi shi a gama. Ta ɓata sunanta, ta ɓata sunan ƴaƴan, ta ɓata sunan society da za a yi alfahari da shi, babu. Sai a dawo kuma kaga ana ƙananan kuskus kuskus, tana cewa an ɓata mata suna, ai ana ta yi da ita, ai ba da kanta aka fara ba, kaza kaza. Ni sai in bar da'awan ma, da yake da'awan dama ba ta Allah bace, sai in bar da'awan ma ai ta ƙananan magana. Kuma ƴaƴanmu ne, ga mu da gulma, ba mu da addu'a na alkhairi. Idan aka samu matsala a cikin society, mu yi addu'a na alkhairi a cikin society, ba za mu taɓa yin addu'a na alkhairi a cikin society ba, sai bita da kulli, kullum bita da kulli. Yau da muka duba cikin halin da muke ciki, ƴaƴanmu su suke Boko Haram, ƴaƴanmu su suke kidnapping, ƴaƴanmu su suke bandit, su suke luwaɗi, maɗigo, zinace-zinace, ƴaƴanmu su suke sara suka, suke kalare, ƴaƴanmu su suke robbery. Duka ƴaƴanmu ne. Ban isa wani Juwairiya da wayanda muke high table wannan da dukkan mu da kuka zo wannan taro, mu ce dukkan mu baya mana ciwo. Kowace mace, kowane uba, kowane ɗa, in dai mai mutunci ne, yana kwanciya yau da idonsa ɗaya a ɗaya a buɗe. Duk inda kake yanzu ba za ka iya zuwa wani guri ba, kana tsoro. Society da za a je da in za mu yi tafiya, mun fi so mu yi tafiya da daddare, za ka tafi lafiya ka yanzu da ranar ma kana tsoro. Da ranar a cikin gidanku ne, yarki, ƙanwarki a cikin gidan da ake ciki, wannan a cikin gidan da ake ciki, yau za a wayi gari ki ga wannan yarinyar ta haɗa baki ko uwa ta haɗa baki an kama uba, abun kyama. Nan nan kurkusa, nan nan kurkusa, yaro ne, mutum ne yasa aka kama wai ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya, dan mahaifinsa ya biya su kuɗin kidnapping. Uwa ɗaya uba ɗaya gida ɗaya, yadda Allah ya tona musu asiri, idan ya je aka ajiye yaro ba a wahalar da shi, abincin da aka dafa a gida sai su zagaya ɗaya ya fita kai wa yaro. Ranar da aka saki yaro an kai kuɗi, sai yaro ya nuna masa, ya ce ai wannan masan kamar shi na ci yau. Ƴan sanda suka dawo, wani masa ce wannan masan da wannan miya shi na ci. Wannan ne yasa aka kama shi. Wansa uwa ɗaya uba ɗaya, babu aminintaka, babu yarda. Wannan shine society da muke ciki. Muna la'akari da cewa mu 'yan da'awa ne, amma a cikin da'awar da ake yanzu don lalacewa, yarki za ta yi aure sai kin tura ta wurin boka ya shirya ta. Mun fito muna ƙarya mu Hausa Fulani cewa muna da maganin mata. A maganin matan ma za ki sha farfesu wanda aka sani za a gyara estrogen bayan halittar ya mace. Wannan ma sai a ce ki duba alamar shara, ki daga kai sama ki wani kulumboto tsakiyar rana ki fito ki sallah raka'a ɗaya. Haka suke yi. A tura yarinya tsirara a je a mata wani kulumboto a jiki, ƴarki ki ko ki a tare da ki fito ki zurma hijabi daga sama har ƙasa, ki ko kina mana ƙarya ke yan dawa ce, wallahi Allah ya gani. Wannan shine masifar da muka shiga. Auren ki ke karan kanki a cikin gidanki ba ladabi da biyayya wa miji, duk dangi an san ki, sai kin wuce a ce yar dawar ƙarya, kina wucewa a ce yar ƙarya. Komin ki bai kama da da'awa ba, ba Allah ba ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cikin al'amarin ki. Sai kin fito daga an sai da Allah duk ƙarya ne, kina wuce a ce duk ƙarya ne, saboda kin san ke ba kya yi. Wannan shine. To yau za mu duba ke karan kanki idan mun gama, ya zame mana abin da za mu sa a jaka, ki tafi duk inda kika fito ki breaking ɗinsa out, mu ga menene mafita. A na Bauchi na san suna da counseling session, suna da ɓangare na counseling. Wanda counseling ɗin bai ishe mu ba, su suna da counseling session ne na mata. Har yanzu ba mu san inda ake counseling ɗin maza ba, ba mu sani ba. Ƙungiyoyi da dama suna da counseling session na mata, ina na maza yake? Ina na maza yake? Kowane aure in za mu yi, za a yi walima wacce za mu je tudu tudu tudu, yau za mu je walima, ina ne mazan ake musu? A gyara ki, a miki fenti, a miki kitso, A miki waye, har tafiya ko ya miki ake yi saboda ki faranta masa. Sati ɗaya zuwa wata kin daina yi. Dalilin bai ma san me ake yi ba, saboda bai san auren ba. Kin da ta tare da kin kai ya zo shi yana tagama, daga nan bai san komai ba. Ba a gaya masa me ake nufi da ɗaukan ciki da zuba ciki ba, bai san matsalolin ciki ba, bai sani ba. Duk wanda bai sani ba. Saboda haka kina ciki in ya ga ya ɗauka aure hutu ne, bai ma ɗauke ta ibada ba, ɗauka aure hutu ne. Ana kai ki next abin da zai yi kawai shine ya danna miki takardar saki, yana tunanin aure wata, kuma haka a society za mu sake bashi aurensa 10 10, amma maƙociya za ta ɗauki aure ta bashi, haka za a ɗauka bashi. Har a je ana kowa su ne ki ji an saki yara, ya saki mata uku. Dan girman ana irin wannan bincike namu na zamani, aure ya saki mata uku, kuma dukkan su ne masu laifi. Shi wani iri ne ba shi da laifi, haka kawai sai dai ta saki. Kuma ana Allah Allah saboda ƴaƴanmu sun ishe mu a gida, saboda ƴaƴanmu sun ishe mu, babu addu'an alkhairi, babu manufa ta alkhairi. Abin da ya dace shine to ta je da Allah kowane iri ne, ta je kowane iri ne, wannan bakin shi ya bi ƴaƴanmu yau. Ga shi na ana fama. Yau mun waye gari muna ihu, sai kin ga ƴa ta zama mazinaciya, ko ya zama ɗan luwaɗi, ko ya zama ɗan ya zama ƴar maɗigo, ko an zama wani abu, sai mu ta ihu. Lokacin da kike dafa tsimi da kaza kike ɗura mata da cincin, kina ina? Lokacin da kike dafa mai sunansa tantabaru kina ɗura mata su daka kina ɗura mata. Yarinya budurwa shekara 16, 17 zuwa 25, kin cika mata mara. Wa ya gaya miki cewa mijin lafiyayye ne? Wa ya gaya miki? Wannan inda ka kware kenan, ba koyon girki, ba iya sharan kirki, ba tsafta, ba iya magana, ba sanin darajar na gaba da ita. Kin je kin kai ta, an cika kayan ɗaki sama da ƙasa ko ta ina, amma ga ta nan tana nan. An da kuma an koro ta, an barki da neman dillalai, kina ta gwanjon kaya. An koro ta, sai ki dinga manna ma wasu ki ce su suka mata asiri. Ta ina suka mata asiri? Waye mata asirin? Muna nan muna kallo. Kuma haka mu gyara ba za mu gyara ba. Sai idan mun ga mata ta zauna, dukkan mu nan mu ne dangin mijin. Sai mun ga mata ta zauna lafiya a gidan auren tana ɗan ladabi da biyayya ta, mijinta hankalinsa ya dawo gida, sai a bi ta da wata bita kulli, ai asiri take yi. Ana tura yara ruwa, wannan in za ta bayar sai an sa ido. Zan sai an duba ko ta kula wani abu. Sannan tana ce na ƙarya ne. A bi ta da munanan maganganu, saboda dama ba niyyar alkhairi ake yin da ita ba. Cikin ikon Allah, mun sani cewa aure hanya ce ta tsira, hanya ce ta tsira. Cikin matsalolin da ya kamata mu mai da hankali a yau, matsaloli sun fi ƙarfin a zo nan gurin a yi magana na awa ɗaya. Matsaloli sun fi ƙarfin a zo nan gurin mu ba da mafita for just one hour. Amma na yi imani da Allah, ana cewa Turanci, a word is enough for the wise. A word is enough for the wise. Ba kuma za ki fara gyara auren kowa ba sai kin gyara naki idan kina da auren. Idan ba ki da auren, ki gyara na 'ya'yanki. Idan ba ki da 'ya'ya, ki gyara na maƙota. Wallahi billahi Allah zai sanya mana albarka. Allah ya samu mata masu nauyi, muna addu'a Allah yana karɓa. Amma matsalolin da muke takawa ya fi ƙarfin abin da muke takawa wallahi. So that's just the plain truth. Mu daina tafiya da fiska biyu a cikin society, muna ba da abin da ba shi ne ba. That will help us out. Zai taimake mu matuƙa. Mu fito da siffa na gari, mu san cewa mun zo duniya ne domin jarabawa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai halarci aljanu da mutane ba sai don su bauta mu bauta masa. Bautan nan ya kawo mu, kuma ba wai dan an ce za mu bautata wa Allah, Allah ya kawo mu ya bar mu babu jarabawa ba. Allah ya gaya mana, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wa thamarat. Allah ya ce wa Bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce zan jarabce ku daga abubuwa na tsoro, na yunwa, yankewa rayuwa, abubuwan gona a wajen biyu zai jarabe mu. Sai ce wa Bashir sabirin, ku yi wa masu haƙuri albishir. Su ne su waye? Su ne wanda idan musiba ta same su za su ce daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Wannan yana gaya mana babu yadda za ki yi rayuwa ba a jarabce ki ba. There is no how za ki zauna kwana 7 a rayuwarki a ce haka kawai ke kaɗan kanki baki ji haushin kanki ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan muka zauna a haka muka gaya wa kanmu gaskiya cewa Allah ya yi mana ni'ima na wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi billahi mun samu nutsuwa. Wannan kawai ya ishe ki. Yanda kika samu, kika yarda da Allah, har kike samun Allah. In kin yarda da Allah, to wallahi kin huta. Cikin abubuwan da za mu duba yau, na farko shine rashin zaɓen abokin zama na gari ko abokiyar zama na gari. Wannan shine matsala ta farko. Mun yadda matsala ce? Mun yadda matsala ce? Ba kawai kiga kawai don babansa na da kuɗi ba, ko babanta na da kuɗi, kawai ko a dangi kawai an gan shi, wani zai je ya kwanta ya gama yawon sharholiyarsa ya dawo, ke ba ki da baki, yarinya ba ta son shi, haka za a ce saboda dangi ne, dan ganga suna ba da dollars. Yana can ya gama lalacewa, uwar za ta kamo hanya, wai ana da dangantaka, sai ta ba kuɗi kuna karɓa, haka za a tursasa ta ƙarfi da yaji a haɗa mata aure da mazinaci. Ta gama zuwa makaranta, bata isa kuma ta faɗa ta ce mazinaci ba ne, bata isa ta faɗa ba, bata isa ta ce tana yana shaye-shaye ba. A cikin abin da muke yi, ta yaya za a san namiji na nagari ne? Tun tana ƙanana, yaran ki na ƙanana, koya musu addu'a. Ki yi addu'a Allah ya fidda ke, Allah ya ba su mazajen aure da matayen aure na gari. Ki tsaya ki ji tsoron Allah wajen mu'amala da mutane, Allah subhanahu wataala zai taimake ki. Amma ki sani aure ba ka da dabara a ciki, ba ka da dabara a ciki. In kika bi Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kin yadda Allah zai jarabce mu akan dukkanin yanayi na rayuwa, to Allah zai ba mu mafita. Amma ki sani ba za a zo a yi hukunci da gidan uba ba. Misali, a yi hukunci da gidan uba a ce za a samu, ko a yi hukunci da gidan iyaye a ce shine mafita. Mun gane wannan kuskure ne. With time sai ku je ku ƙungiyoyi ku nemo me features ɗin mata ta gari da me features ɗin ɗa namiji na gari. A nemo wannan features ɗin, wannan zai taimaka idan za mu yi wa yaran mu training. Wannan counseling school da kuke da shi zai taimaka yaran mu maza, zai taimaka. Wannan shine na farko. Abu na biyu shine rashin gina auren akan gaskiya. Rashin gina auren akan gaskiya. Kullum a rayuwar ƙarya muke, kullum a rayuwar ƙarya muke. Ke uwa kin san yana da aibi kin ɓoye, ke uwa kin san ƴarki tana da aibi an ɓoye, uba ya sani an ɓoye. Duk wannan ba mu ne yau akan ƙaryan yarinya ta gama yawon zinace zinace da bin kwararo lungu lungu sako sako, wannan yarinya haka za mu ɗauki wannan yarinya mu kai ta asibiti mu biya kuɗi a ɗinke ta. Iyaye nawa ne suke ɗaukan ƴaƴansu ne su zubar musu da ciki, a ɗauke ta ba ta da lafiya, mahaifa ya lalace, a je a ba wa ɗan mutane, a zo a yi ta wani laku-laku, a dawo in aka da magana a ce a mata sharri. Haka muke yi. Ya tashi ɓarawo ne, an san shi yana kidnapping ko ɗan bandit ne, ya kawo kuɗi ya display, an ɗauka an bashi. An zo an ɗauka an haɗu a makaranta. Kin ga rayuwar ƙarya kawai ko ina. Ƴarki kin san tana a cuci a gaba, a cuci a baya, kai a cuci, kafa a cuci, ko inan ta a cuci, amma haka za ki zo ke kike koya mata, ki bar ta zama natural. Ko kirjinta ya shafe, wata rana ko wanda zai aure ta. Iyayenta talakawa ne, ta faɗa iyayenta talakawa ne. Wallahi duk yadda kika sace, in dai gaskiya kika faɗa don Allah, Allah zai baki miji daidai da ke inda ba zata ba. Allah shi yake yin abin da ba zata ba, yake azurta wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ba sai mun yi ƙarya ba. Kuma wallahi ko mun ki ko mun so, ba duk ƴaƴanmu ba ne za su yi aure, ba duka ba ne. Ƴaƴa nawa aka sa ana kallon su, an zo za a ɗaura musu aure, muna kallo za a ɗaura musu aure, ƙarshe me ya faru? Sai ga sha samu sun yi accident, ko ranar auren a fasa auren. Guda nawa aka yi? Guda nawa aka yi? Ya fi a girga. Aure da ƙarya, cikin ƙarya da muke yi yau shine tests ɗin da ake yi. Tests ɗin nan ga muna nan a cikin hall, da za a tambaye mu yanzu, a tambaye mu ƴaƴanki guda shida, bakwai, takwas, ko ba su kai haka ba, menene genotype ɗinsu? Wata bata sani ba. A cikin waɗannan aurarrakin yanzu akwai waɗanda ba a yi ba, an je za a yi aure, wai ranar ake zuwa a yi test, sun gama shakuwa. Haka muke koya wa ƴaƴanmu zina. Yarinya ta je ta kasa nutsuwa da next mijin da za ta aura saboda an yi delay. Har yanzu ba ku san genotype ɗin ƴaƴanku ba, ba sani ba. Ƙarshe a zo a duba hepatitis ba sani ba, HIV ba sani ba. Guda nan wani ya kira ni a garin nan yana gaya mu, "Malama Jure, don Allah ki taimake mu idan za ki lecture." Na ce da ido na na je asibiti ba ni da lafiya, sai ga wani za a ɗaura masa aure, sun zo da wanda za ta aura, za a aura, aka fito da result, result ɗin ki HIV positive ana gani. Sai ya ce masa, "Malam fa mu shiga, result ɗinka akwai matsala." Sai ya ce, "Kai da Allah rabu da ita, na sani kawai, mu je kawai." Ko a jikin shi bai damu ba. Wannan shine ɓangare na ɗaya. Na insisting, na sake na insisting, za mu zauna da malamai, wata kila a ba da shawara zai taimaka a daina aure yanzu ba a gwada ƙwaƙwalwa. Dole haɗa gwada ƙwaƙwalwa, ba ku gane ba?
Wallahi tallahi ba wasa ba, dole ya haɗa da ƙwaƙwalwa. Yara yanzu shaye-shaye, depression, ki je asibiti, ki je ki ga ikon Allah, ki samu likitoci wanda suke jini da ƙwaƙwalwa, ki ga ikon Allah. Dole haɗa da wannan, dole haɗa da wannan. Muna ganin aure ya wuce yadda muke tunani yanzu. Yadda muka shiga yanzu, kina gani kamar yadda za a gyara al'amuran auren nan abun wasa ne, wallahi ba abun wasa ba ne. Matsalar tana da yawa. Mun gane wannan? Wannan shine na biyu. Na uku, rashin ɗaukan auren a matsayin ibada. Ko rashin ɗaukan ta kwata-kwata a matsayin ibada. Ba mu ɗauke ta ibada ba. Ba mu ɗauki auren ibada ba. Dama an gaya mana innamal a'malu binniyat. Sai dukkan ayyuka sai da niyya. Wannan niyyan yana daga cikin abin da yake kai komo a rayuwarmu. Niyya yana da cikin abin da yake ba mu mafita. Kuma mu ne muka koya ma ƴaƴanmu rashin niyya na alkhairi. An je an kawo kayan wacce, kina kallon kayan wacce an kawo. Abin da zaki shirye, yarinyar nan wallahi ta yi sa'a. Wallahi kin damu ƴarki da ta yi sa'a. Akwatunan aure ne sa'an aure? Kin san inda ya samo kayan ya je yi wannan? Ke ba ki yadda a duniya ake samun arziki, a duniya za a bata ba? Ke ba ki san gatan da za ki tafi da shi, ɗan ki tafi da shi shine wannan imani ɗin, tsoron Allah da sunna ma yake Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba? Ba ki yadda da wannan ba? Kina dan jikin ki na mutuwa kawai kin ga Allah samu adanshin ku, yarinyar nan ta yi goshi. Kowane safen kin tashi kina kallon yarki, ai da kin yi goshi ga wannan Habibatu wallahi da an ci riba. Ha, yarinyar nan ta yi goshi. Har yarki ta fara jin wani iri, da wannan ne duk wani alhajin ya ce yana son ta za ta fara zina. Saboda a kawo shi kawai ita ma ta yi akwatina. Ba ki koya mata son Allah da sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan shine kuma wallahi majority iyaye ka muke. Bincike kwata kwata yanzu abin da yasa ba a bincike saboda ba mu yarda da bincike ba. Ke in an zo an gaya miki, an gaya mahaifinta, sai a ce hasada ne. Daga an duba an ce ai ubanta mutumin kirki ne, ubansa mutumin kirki ne, to ai auren shikenan. Wannan yarinyar ta daɗe, gwara ta daɗe ta samu sahihi tanjabul ɗa namiji. Lokacin da take makaranta da wannan ya zo yana son ta yi aure ta yi karatu, kin ce a'a. Babanta ya ce sai ta gina boko, babu Qur'ani a kanta, babu hadisai, babu fiqh, babu gyaran sallah, babu sutura. Abin da yake nema na duniya, yarinyar ta zama haɗaɗɗiya yadda za ta fita, ana ta tana da first second degree, tana tattakewa, tana baƙaƙa. That's just what we want. Ko ana nan sai kiga ta zo sai ta tara sallah tukuna, sai kiga suna sallah a ɓoye. Idan an zo an taru za a yi sallah sai kiga ta kasa fitowa saboda bata san yadda ake ruku'u ba bare sujada. Kayan da za ta yi sallah ma bata iya ba. Kina ganin tana kalle kalle kamar wacce za ta ɗauke ta. Ibada babu. Sarki bata iya ba balle wanka. Bata iya ba. Kina zaune. Sannan abin da ya biyo baya shine auren dole. Auren dole. Auren dole. Kuna kallo na? Auren dole. Wannan auren dole yana da cikin matsalar da muke fuskanta a yau. Auren dole kuma yana da siffa iri-iri. Ki bi yarinya, babanta har biyan bashi yake da yayansu. Ya biya bashi. Ga wanda take so, ga wannan ya zo bai taɓa san inda ya fito ko ya zo ya baza kuɗi. Ga wanda ta sani malaminta ne ko kuma sun makaranta tare, ta san tarbiyyarsa, ga shi nan labari ko ina bincike an yi tanjabu, shi karan kansa an san masallacin da yake sallah, an san shi da tausayi da riƙon amana, ga yanayinsa duk an sani, amma saboda ba shi da mota ba shi da kuɗi an mata auren dole da ɗan iska kuma tsohon banza. Tsohon banza. Na ga auren da aka yi, na ga auren abin tsoro, abin mamaki. Aure ne aka ɗaura shi, tun da ya ba su kuɗi ya siya musu gida ya kai su maka ya waye waye aka ɗaura, ba wanda ya sake ganin yarinya sai dai ya zo ya gaishe su ya ba su kuɗi, ba mai zuwa gidansa ba ta zuwa, sai aka ce ta mutu ta rasu, ba wanda ya ga gawanta. Ƙarshe ƴarsa ne, ƙanwanta ne ta kai ƙarar su kotu, ƴarsa ta kai ƙarar su kotu, sai aka ce wai ce wai neman auren na biyu, ta ce wallahi ba zan yi ba, ta ce wallahi ba zan yi ba, ta tashi da addu'a, baban ya ce zai tsine mata, ta kai ƙarar baban kotu. A lokacin ne aka ce ina gawan yarinya, a lokacin idon kowa ya buɗu babu gawan yarinya. A hakan kuma yana so ya ba saboda tsabaragen son duniya da kwaɗayi irin namu. Wannan shine iyayen wannan zamanin. Amma za mu zo mu dawo muna ku wallahi aure ya zama me aure zama mun zama dai mun zama kwaɗayi, ba ma son mu zauna mu yi hidima wa auren, ba ma so. Ba mu ne ba Hausawan da bakin mu muke cewa namiji goma ba uba goma ba ne.
Namiji kanin ajali ya kashe ki ya kururuwan jana'izan ki, namiji tsantsan majina, namiji kwatan kaya, namiji a dinga jera namiji, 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 namiji. Yarinyar ki ta tashi da huɗuban namiji, ta je ai ni an gaya min dama namiji ba dan goyo ba ne. Tana kullum da ido, abu na faruwa kaɗan ki ga ba sai ga ki a gidan. Baban ya zo, ni ba za a taɓa min yarinya ba, a zo ba za a taɓa maka yarinya ba, an yadda. Amma wani irin miji ka ba wa yarinya? Ni kullum abin da nake faɗa, kaman kumbo kaman kayanta. Yadda kike haka mijinki yake. That's just the plain truth. Yadda kike haka mijinki yake. Mun ɗauka ba mazaje na gari ne? Akwai suna nan. Babu mata na gari ne? Akwai mata na gari suna, wallahi na gari. Na gari suna nan. Amma yaya, wani irin hanya muke bi wajen samun matan aure na gari da mazan aure na gari? Shine abin tambaya. Sannan rashin rintsa ido. Rashin rintsa ido. Mata yanzu kowace ta san class. Kowane namiji yanzu ya san rashin rintsa ido nan ba wai ya tsaya kawai wai akan maza ba. Rashin rintsa idon nan har da matan aure. Har da matan aure. Ki ga mata abin tsoro, abin tsoro a wannan duniya da muke ciki yanzu, kafin ya aure ta ya gama zinace zinace da ita, kafin ya aure ta ya gama lalata da ita. Kin sani banda lalacewa irin namu yanzu, a cikin duhu za a ba su kujera ya zo hira mana ana kallon sa. A duhu za a ba shi kujera ya zo ya zauna, kiga ta aka halarci wani barka da zuwa, a hajiya kaza ka ga wannan ki ba mama, tana dariya ta karɓa ta miƙa wa wani bakar kwaɗayi. Alhaji an gode Allah mama, ina son gobe zan ɗauke ta ta ɗan raka ni kaza. Na ba damuwa Alhaji, ba damuwa. Ya ɗauke ta rim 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 sun yawo. Yana da mata huɗu cuwa gida, amma yana neman yarki. Ba ki bincike a kansa ba, yana neman yarki. Haka ne, wasu matan za ki same su yau, ba ku ana ce an yi wurin da wani, an yi na ƙarya ba. Ta yi wurin da wani tana da maza da ƙanana da suke neman ta, wallahi sun fa ƙirga. Matasan mu muke interview da su. Ki je Abuja, ki je ki tabbar matashi Abuja, ce miki ni ma ready made nake so. Yadda mata suke son ready made yanzu haka su ma suke son ready made. Ba sa son wahala. Ba sa son wahala. Haka suka zama. So ya gwammace zai aure tsohuwa, tsohuwa sosai saboda kuɗi abin duniya. Ya kwaso kuɗin, ya sa mata guba ya kashe ta, ya harshe da kuɗinta. ‘Ya'yanmu kina zaune a gida yana kawo kuɗi, ba ki san inda ya kawo ba, ba ki san sana'ar da yake yi ba, kuma ba ki tambaye shi ba. Sannan ki gan shi da wannan tsohuwar matan, ya ɗauko ce gobe ya ɗauko wannan. Ya ɗanki ne da wannan yanzu wata wallahi daga Nijar abin da take gaya min shine, ta ce lokacin da ta aure mijinta, mijin ne da bakinta yake ba ta labarin ce uwarsa zai kwana da mata a ɗaki. Idan ya fito, yana fita zai wuce, sai ta ce masa sannu ɗan nan. Ta gaishe shi ya wuce. Ta ce bata taɓa cewa ka je sal uwa ce wannan, sai ki ji kamar almara, ki ji kamar wasa. Uwa ce. Iyaye nawa ne yau ƴaƴansu na shaye-shaye a zo a faɗa su ɓoye su ce ƙarya ne? Guda nawa ne? Iyaye nawa ne suke ɓoye kayan sata a gidansu? Guda nawa ne? Kuma sai mu riƙa ganin Tinubu, muna ganin gwamnoni, muna ganin sanatoci, muna ganin malamanmu, muna ganin 'yan majalisa. Ai malam wane yayi kaza. Ki ji da abin da yake gaban ki, bayar Allah. Ji da abin da yake gaban ki. Yawa kullum na faɗa, ko mu gyara, ko muna zaune muna ganin wannan mutum tsoho Tinubu ya wuce yana shiga aljanna, wallahi muna kallon sa. Gulma to in kafin a kankare na nan na Bauchi, a je Kaduna kankare, a je sai kiga duk an yi kankara, an ba mu da jirgi. Wai ya billah, Allah ya tsare mu. Shi ma Allah shirye mu, ma Allah ya ganar da mu. Sannan sai akwai rashin magance kishi ta hanyar da ya dace. Yarki za ta je kan wata a aure. Haka ne? Za ta je kan wata, ke da kike gidan an ziga ki. Haka duk muka tashi. Shi mijin da zai yi auren misali, shi karan kansa bai san darajar kansa ba, bai darajar matarsa balle wanda zai aura. Ai shi bincike ya fi sauƙi akan ɗa namiji mai aure, ya fi sauƙi. Binciken iyalinsa kawai wani irin zama suke yi. It's more easy ai. Ya bata da yagen zani ya zo yana miki ƙarya. Ƴaƴan mu ku gaya musu wallahi. Kin zauna kina ta kishi, ya koya miki kishi, ya koya miki ƙarya. Ai mama mata ta ƙarya ne in gaya miki. Kina ki tun da kika zo kin ganta hanya kina hararanta. Ki ta hararanta. Ya fito shi ma yana ƙafafa dan yana neman auren wata. Da kika san shi daga shi sai wani guntun wanda wani yagaggen kaya da kika aure shi ya manta. Muna gane wannan?
So wannan yasa ke kuma kina zaune kina so ki shiga da zumman cewa za ki je ki fitar da uwar gida, uwar gida tana nan da zumman cewa za ta fitar da ke. Sai a fara, akwai wani malami, a ba dai tsafi yake yi ba, irin dai kawai abin nan ne da muka sani, Allah ya ce ka tashi in taimake ka, ko ta ina ne ake faɗan haka wannan abun ne. Eh, tashi te ba fa na suna ba ne, tashi in taimake ka, ba fa sadaka ba ne, ba azkar ba ne, ko ba shawara ta gari ba ne, ba bin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba ne, ko ɗaya ba shi ba ne. Muna gane wannan? Wannan duka ba shi ba ne. Sannan a cikin kishin da muke yi yanzu, mu lura mu gani, kishin na hauka har da kashe yara ƙanana. A sa poison yanzu, sa poison, mu ɗauki poison mu sa wa mutane a cikin abinci bai zama aiki ba. Allura, ki je asibiti ki samu nurses da doctors, ki ga ikon Allah. Mata zuwa suke a zuga musu, a ja musu jini, su je su haɗa wani guba da za su haɗa cikin abinci su ba miji. Balle balle, kun san balle balle da na nan ko? To mata har al'aura suke balle balle dan bala'i da masifa. Mun gane wannan? Sannan sai gori da rowa. Gori da rowa yana daga cikin abin da yake bibiyan a gidan auratayya. Duk gidan da ake gori, duk gidan da ake rowa, babu albarka a wannan gidan. Ba gori da rowa ba ne ya ja mana yau magana ɗaya biyu muka haɗu da ke hanya sai ki jana cewa la wallahi masara ta yi tsada, ba mu da taɗi sai masara, kuma gashi har yanzu muna ci kilan nama 5,500, wani guri 6,000, muna cin nama. Ba ma ci? Eh, amma za ki ci da 'ya'yanki biyu a ɗaki, maƙota na jin ƙanshi ba za a san musu ba, baƙo zai zo za a ɓoye. Kuma mun ce muna koyi da sunnan ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk dangi, kun talaucin dangi, wallahi akwai mai kuɗi ɗaya a cikin su. Wannan mai kuɗin, kuɗin ba nashi ba ne, kuɗin na dangi ne. Zakkan ma ba a cirewa yadda ya kamata a yi. Wani uwarsa da dangin uwar suna can, mahaifinsa da dangin mahaifinsa suna can, bai taɓa zuwa ƙauye ba. An aure ki kin hana shi zuwa ƙauyen. An ba ki zannuwa ki ba kin ajiye sun yage sun ruɓa. Saboda tsabaragen wannan. Maƙociyarki ta miki wanke wanke, ta miki shara, Allah ya nuna musu ga mutane, kin zo na kina ikon Allah. Wannan mata ba ita ne da muke bata zannuwa take ɗaurawa ba, yanzu ikon Allah ne. A to tana kallon mutane yanzu kaman kashi. Ye, kamar ba da muke bata kwance ba, kin bata kwance, ubangijin da ya ga dama kuma ya ɗaga ta. Me zaki? Akwai abin zaki? Kin isa ne? Idan Allah ya ga dama sai kin ce gaban ta roƙo wallahi. Me zaki? Arzikin naki ne? Arzikin nawa ne? Na ubangijin da ya isa ne arzikin. Sai me zaki? Wannan gori mu riƙe ba haka gori ya ƙare a gidan aure. Ke kin ɗauka dan kin taimake mijinki ba zai aure ba? Kin isa? Kina bashi ne dama don kai aure? Ai kina bashin nan ne don ya sa ya clearing way da zai ƙara miki wata. Kullu yaumin mata ina ba da shawara, idan za ki yi kyauta, ki addu'a Allah ya sa ki manta da kyautan. Wallahi ki roki Allah ya sa ki manta da kyautan, domin shedan zai bibiye ki akan wannan kyautan ya shige ki shiga uku. Muna gane wannan? Dole ki sani duk lokacin da kika bayar, Allah idan ya ga dama ba wanda kike wa ba zai saka miki, Allah zai kawo wanda gurin da baki zata bai saka miki. Kuma dole baki isa ke kaɗai muna zaune ba, a ce yau ke kaɗai kina zaune, kina zaune, wai ke kaɗai ki taimaka, ko kin ki ko kin so dole a taimaka. Leburorin nan dole, masu sai da kaya kasuwa dole, masu motoci dole, dole. Kuma yadda irin yaddan mu, za ki shiga jirgin sama baki taɓa sanin pilot ɗin da zai ja jirgin sama, kin yarda da shi. Za ki je tasha ki ga shiga motar haya, kin yarda da direba mai tuka mota baki san shi ba. Za ki shiga ship, jirgin ruwa, baki san waye captain ɗin da yake jan, amma kin yarda su. Ga ruwa wurin halaka ne, ga sama wurin halaka ne kin shiga, amma Allah da ya halicce ki tun kina ɗigon mani kika zama gudan jini, kika zama gudan tsoka, kika zama mutum, ba ke da Allah ba. Wannan shine halin mu, ba ke da Allah ba. So rashin yadda da Allah shi ya mai da mu haka. Kuma Allah yana kallon mu. Ai Allah ya gaya mana wata fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wanda idan ya sauko baya zaɓe. Gashi yana mana mai kan uwa da wabi. Ba shi ne ba? Yana mana mai kan uwa da wabi, muna ciki muna fama.
Abin da biyo baya shine ƙazanta. Ƙazantar nan ina farawa daga iyaye masu goyon maza, ba ma mata yau nake so in taɓa ba, mazan su karan kansu. Kina da yaya maza, ni kamar ni ina da yaya maza, mace na guda ɗaya ne, amma dukkan mu mun sani mu muka ɓata yaya maza, kuma muna son ƴaƴanmu. Me wa'annan ƴaƴan namu so muke su aure mijin da zai koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka ne ko ba haka ba ne? Muna so ki ga mijinki yana runguman ki, yana taya ki shara da wanke wanke, yana taya ki wanki, baki da lafiya, ya iya gyara ki, ya kai ki, ya miki wanka, ya yi waye. Wani mijin ya iya karɓan jariri, ya yanka cibi, ya yi waye, duk ana so. Sai ki jara ta kai wallahi mijina ina son shi saboda yana da tausayi, yana da kaza, yana da kaza. Haka ne? Amma ke uwa, wannan uwa kenan da ta koya mishi tun yana gida, ya iya shara, ya iya wanke wanke, ya iya dakan sakwara. Muna ganewa? Ya iya taimakon mahaifinsa a gona, ya iya wannan. Amma yau kin zo, yaro yana zaune kaya a ɗaki kaman gumama, ya tara kaya a ɗaki kaman gumama, sai za su zai ɗauko wando guda ɗaya ya wanke ɗakin shi, yanzu kika san ga tsutsa ga kwarkwata. To ɗan mama kuma haka za ka fita ka tafi, mama ba matsala na wanke wannan. Kina ta a dawo lafiya, Allah ya albarka. Kawar ki da kallon wannan wane ne? Yaran zamani ne, sai a hankali. Ba iya masa magana. Ubansa na wucewa yana buge shi, wannan yaron ne za a ɗauki a bashi? In an yi magana ku ce an yi gulma. Ai yaron da kike so ya koya sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai kin koya masa darajar kanki, sanin darajar kanki, darajar mahaifinsa, darajar ƙannansa, yayunsa, maƙota, dangin mahaifinsa, dangin mahaifiyarsa, sanin darajar babba, sanin darajar malamansa na boko, na addini da wanda suke koya masa sana'a. Sai koya masa darajar wannan, ya san darajar mutum, ba zai iya cutar da kuda ba, balle kaza, balle akuya, balle dan adam. Ki koya masa kenan. Iyayen mu me suka yi da? Da ki laifi, da ki laifi babanki ya ganki, da ki laifi makoci ko abokin babanki ya ganki, gwara babanki ya ganki. Dan ba ki san abin da zai muku abin dan ki san darajar su. Kina ɓuya, kina Allah Allah, da ana zuwa wahalar neman mazan auren ne, ana yi ne? Ai kawai ran juma'a ake kwalliya wa yara, ku je gidan babu wacce ku gaishe ta, daga wanda za a ce kawai an ga yarinya nan ta yi kaza kaza, babu wacce kawai za ta nemi wanda ya daidai da ita, kuma wallahi mutum kirki. Amma yanzu fa tana matsa siket, kina matsa siket, ana owa da kin sa ido kamar wata tsohuwar mayya. An ɗauke gira, kina nishi ga diabetes, ga asma, ga uric acid. Kina tafiya kina ɓari kamar zaki suma, wai ke yar gaye. Amma da cikin nan kina tafiya ba kunya ba tsoron Allah, wai ana Mother's Night. Ba shi ne muke fama ba? Sai ki ji an ce wai yanzu dan renin wayo, wallahi tallahi malamai ku shiga taitayin ku. Dan renin wayo kina mace sai an je tukuna sai a ce to yanzu bari mu kira malama wacce ta buɗe mana taro da addu'a. Ga giya a can, ga masu kiɗi a nan, ga nan an yi barkatai, sai a kira ki buɗe taro da addu'a, ke kuma kin zo saboda za a dan baki wajen hasafi. Ki ce ba za ki ba. Me ma zai kai ki wurin? Me zai kai ki wurin? Kwaɗayi. Kuma sai ki zauna wurin ana ɗaukan ki ana sawa a duniya. Ke ba ki da alƙibla. Ba ki, sai ki zo sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wa sallam, ki addu'a ke. To malama wacce mun gode, yanzu DJ saka mana sauti. Sai DJ saka, sai kuma kina zauna wurin. Sai ki ce ni dai wallahi na san na je, amma dai addu'a na wurin. Uban wa ya ce ki je ki buɗe masa taro da wannan addu'a? Waye ke ki? Waye ke ki? Kwaɗayi mai te Allah ya barka kwaɗayi. That's just the language, kwaɗayi. Kwaɗayi wallahi shi ne kawai, ba wani abu ba ne. Haka muke yi fa. Haka muke yi. Nan wata yanzu na ga wata abin da ta tura ba ta ce min musulunta yi. Musulunta yi. Sai ce da shi ya je wai ƴan uwansa an shiga ɗakin addu'a. Yana wurin wai ƴan uwansa an shiga ɗakin addu'a. Ana baza addu'a, ana baza addu'a, sai matar ce ni dai ban gane ba gaskiya, malama masa magana. Sai ce ai ina jin kunya saboda ni ne na ce a baka bambanta Allah da wanda ba Allah ba har yanzu. Akwai matsala. Ba haka muke yi ba ƴaƴanmu su musulunta, ƴaƴanmu don muna ƴaƴanmu ne. Sun musulunta, mun ɗauko su mun kawo su addinin minti ɗaya ba Allah ba ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba ilimin addini ba komai. Maimakon a karantar da ita ilimin addini, Da zai taimake ta a rayuwa, ta san inda ta dosa. Ba za mu koya mata wannan ba fa. Mun gane wannan? Ba za a koya mata wannan ba. Sai ki ji ana neman wanda zai aure ta sharp sharp. Ana neman wanda zai aure ta sharp sharp. Waye ne zai aure ta sharp sharp? Ana aurenta ɗabi'an ba ɗaya ba, al'adar mu ba ɗaya ba, ta fito ne daga wani addini wanda ba wannan ba. Ba sai an koya mata tukunna, an embracing ɗinta, ta zama ƴar uwa tukunna ba, kafin a san in za mata aure za ta iya haihuwa ta riƙe yaran. An zo minti ɗaya kana neman sharp sharp. Ya ɗaura auren ya sake ta da ciki ko da yara uku huɗu, ta tattara an sake riba a kanmu. Sai ki ji an zo a ce bata iya kaza ba. Dama ka aure ta don ta iya kaza ne? Ai ka aure ta don ka ceci rai ne. Ko kuma ni ki zo ba ka muke ba. Wannan sabon musulunta tana nan kuwa wankan nan ga mu da bakar magana. Baƙaƙen maganganu. Kuma wai muna koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko ba ba? To mu karan kanmu dole mu gyara kawunan mu. Ai daga ranar da ta musulunta, daga ranar da ta musulunta, wataƙila ta fi ki daraja a wurin Allah, saboda ita komai ta wanke mata. Ke kina fama da su cin naman mutane, su ƴan sace-sace, su ƴan gulmace-gulmace, su ƴan waye-waye. Muna gane wannan? To ya kamata mu gyara ɗabi'anmu, mu gyara ɗabi'un ƴaƴanmu. Wannan shine zai ba mu mafita. Sannan a ƙazantar da nake so in ƙara mana shine, shi wannan yaron da kike gani a ƙazantar nan, da safe kin tashi, ƙarfe nawa ƴarki take tashi daga bacci? Ƙarfe nawa ƴarki take tashi? Ƙarfe nawa kike tashi daga bacci? Ba mu san wannan ba. Gidanki yanan gizo, ciyawa, bayan gida datti, ko ina datti, ba yadda za a iya yin komai a wurin, ko ina datti. Ko ina datti, kuma kina nan kina koya mata shafe-shafe, ta nemi mai ta shafa ta yi ƙyalƙyal, ana ganin ta, ta fito ba ita ba kamar macijiya ba, ita ba hawainiya ba, ita ba guza ba. Ta fito tana wani yanki kaza kaza, ta kawo a da ɗauko tuwo an siyo sabon kwano an bayar, sai ran da ta zo wallahi ta tashi daga bacci ko warin baki ya ishe shi. Bakin ma wankewa ba ta iya ba. Ga hammatanta, gashi ƙasa, ga ko ina ta doki. Haƙora wuce su ba daɗin gani. Ta fito, ta zo ta dafa abinci, miji har ƙarfe 9 bai karya ba, mai zuwa aiki ƙarfe 7. An kawo abincin gishiri ya yawa. Tuwo ta tuƙa bai awa ɗaya ba ya zama ruwa. Kayansa yana da kayan ta ma ba ta iya wankewa, ta yi haila ko ina wari a gida. Wannan ƙasa ma kenan. Balle a zo dimen dimen sai a zo a samu matsala, komai ba ta iya ba. Turare can yana ƙanshin shi daban, warin tana tashi a nan daban. Ana nan haka. Kar namijin ya ji labari fa, kar namijin ya ji labari, ya dawo gida sai jallabiya da faso a ƙafa. Kamar zai yanka muku bargo. Kamar zai yanka bargo. Yana fama. Muna ganewa? To ƴaƴanmu duk, ke uwa kin taɓa zuwa gida kin je kin ga ɗanki yau da jallabiya ɗaya, gobe ɗaya, jibi ɗaya, gata ɗaya, yana zaune da wannan jallabiyan. Ki ce masa wane yaya haka ne? Ka ɗan kwalliya da za ka yi ka sa kaftani ka ɗan kafa mata hula ta gani ba? Ke kuma murna kike jin dan yana wulaƙanta ta, kina ta dariya. Ƴarki za ta je ta yi aure. Wallahi billahi barin gaya muku wani abin da ya ɗaga mun hankali. Har yau ban gama shi ba. Har yau ban gama shi ba. Idan mutane suna ganin wannan abu sai ku ɗauka wasa ne. Uwa ce, uwa. Kuna ji, yarinya ne ta kira ni. Ta ce malama ki taimake ni duk lokacin da zaki wa'azi ki gaya wa iyaye mata su san wannan masifa. Ni har yanzu ina cikin wannan masifan ban fita ba. Tana kuka da hawaye. Tana kuka da hawaye. Me ya faru? Ta ce uwarta ne, wansu, babban wansu zai aure wata yarinya. Ta ce ba ta so, da ƙyar aka yi ta danne ta saboda wacce take so ya aura ba ta da tarbiyya, wannan kuma tana da tarbiyya. Aka danne ta. Ashe ta ce in ka san wata ba ta san wata ba. Aka zo aka yi ta kulla mata wannan sharrin, da ƙanwarsa ake kulla sharri. Ƙanwar ce take magana yanzu. A kulla masa wannan sharrin, a kulla wannan sharrin, a kulla wancan sharrin, haka ake ta kulla sharri. Bai yi ba, su zo su bi ta gida su mata duka da uwar da wannan. Bai daina son matarsa ba. Ƙarshe da ƙyar ta haifa ya guda. Kusa abin da ya faru? Ta ce bokayen da muka bi gaskiya malama ba zan iya ƙirga miki ba, yanzu ya sake ta saki uku yau kwana 10. Ta ce ina ta roƙon Allah, ni ban san, tana kuka, ban san ya zan yi ba. Na ce tana da rai, kin san da take, ki je ki bi ta ki roƙe ta. Ta ce min ta je ta roƙe ta, ce wallahi ba zan yafe miki ba. Ta ce da ke da uwarki mu haɗa gaban Allah ba zan yafe ba, tana kuka. Ta ce mun malama ta ce ba za ta yafe ba.
Guda nawa ne suka yaka? Ba kya son ta, ki kulla mata sharri. Saboda miji da yawa ya sa ki da yi ki kulla. A ga uwa kin zo gidan ɗanki kina binne binne a ƙofa. Ki mai da matan ɗanki mahaukaciya. Ko ki mai da ita wata iri ta zauna wata da na sani a garin nan, da safe in ta tashi, da safe ba za ta san lokacin da magariba zai yi ba, babu azahar, babu la'asar, ba ta sani ba, sai ta zauna kawai, sai can sai kamar tashe ta bacci, ba abinci ba komai, an taɓa kwakwalwanta. Mata, mu ne fa, mu ne fa, mun san kanmu fa. Sannan shaye-shaye, shaye-shaye. Ji wata yarinya da na interview da ita, wanda suka gani sun gani, ta ce masu babban rigan nan duk ƙarya ne. Haka ne ko? Ta ce masu babban riga ya ruɗe ki, kina ganin sa ya zo ya baki abin shaye-shaye, baki abin maye, wai shine zai fitar miki da bakin cikin da kike da shi na rayuwa. Kuma shaye-shaye, bari in gaya muku, mun dare muna shaye-shaye. Kar ki ɗauka masu shan wiwi ne, masu shan cocaine, masu shan codeine su ne masu shaye-shaye kawai fa. Wallahi na aiki na gaji, ba ni paracetamol nan hap. Akwai daga ne, ba ni hip. Can an fara mura, siya mun maganin mura wo, tun kina shan cokali ɗaya, ki fara shan uku, sai ki ga ruwa. Haka ne ko? Wanda likitoci sun faɗa, sun sake sun faɗa, suka ce ciwon kai ba ciwo ba ne, sign ne na wani ciwo a jiki. Haka likitoci suka ce ciwon kai ba ciwo ba ne, baya zaman kansa, sign ne na wani ciwo a jiki. Duk lokacin da kike da ciwon kai, to sign ne ko na gajiya, ko na hawan jini, ko na wani ciwo a jikin ɗan adam. Amma ina, ke ki baki san time ɗin baccin ki ba, baki san time ɗin tashi ba, baki san level ɗin abincin da zaki ci ba, duk wayannan ba mafita ba ne, baki sani ba. So daga nan kin koya, ƙawa ce za ta, wai ƙawarki ce wannan ta zo ta ce, ni dai na san na samu matsala wannan nake sha, ɗan haɓa ki gani mana, sai ki haɓa, baki san me ba, ita ba likita ba, ba nurse ba, ba ƴar community health ba. Kin haɓa biyu, kin fara bacci kamar wata wawiya, kin tashi zaga zaga, kina zazzara ido. Ki ta zazzara ido, kina haka barkata barkata, ana kallon ki. Wai mafita ne wannan, ke kin yadda wannan mafita ne? Shaye-shaye da ake a garin nan, a garin nan, kai, record ɗin shaye-shaye, bari gaya muku, abin zai ba ku tsoro. Abin zai ba ku tsoro. Wallahi zai ba ku tsoro. Matan aure, mazajen aure, ki ga ƴaƴa su yi shaye-shaye, kuma kina ɓoyewa. Wata za ta je ne ta yi asirin ya dawo musu. Saboda ita waccan uwan akwai addu'a, kin je kin hai ba sawa ke yi ba, yaro a jefe shi ya zama mazinaci, ya zama mai shaye-shaye, jifa da masifa na asiri. Ya lalace ya hauka, saboda ba kya son ki gan shi. Sannan akwai rashin mafaɗi. Yaya za ki ɗauki ƴarki ce, wannan yaron fa ba shi da mafaɗi, har faɗa ake yi, wai ba shi da mafaɗi kuma shi ne mijin ƴarki. Wakilin da ya ɗaura masa aure bai san darajarsa ba. A gidansa mahaifinsa bai isa masa magana ba, balle mahaifiyarsa. Ya yi ba mai masa magana. Wannan mijin aure ne? Wanda ba shi da mafaɗi mijin aure ne? Ya ba mu ne da kanmu muke faɗa, an kawo miki malama Juwairiya ana neman mafita. An samu matsala a ya dai abin naku ne? An samu matsala a auratayya ana neman mafita. Muna ganewa? Ana neman mafita. An kawo. Wallahi matsalar, to ku je ku samu wakilin samar a zauna da waliyi. A zauna a nemo mafita. Wallahi matsalan shine baya jin maganan kowa. Na ga yar da aka za a aurar da ita, ta ce saura kwana 3 ya aure ta, ya buɗe baki ya gaya mata, ya ce problem da ina ɗan ja kaɗan. Hausa ta ce malama aka ce mu ina ɗan ja kaɗan, ni kuma na ga kaman zan iya shirye da shi. Me Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Innaka la tahdi man ahbabta ko walakin Allah yahdi man yasha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya an gaya masa cewa kai baka isa ka tsirye shirye da wanda kake so ba, Allah shi yake shirye da wanda ya ga dama. Haka ne? Yaya Annabi sallallahu alaihi zai gaya mana ga tsarin aure, ga mafita a aure, ga yadda ya kamata a nemi mace, a nemi ɗa namiji biyu. Ke ki zo ki ɗauko wani ɗan tasha ki ce ba wai Allah ya ɓoye miki dan jarabawa ba. Akwai wanda Allah yake ɓoye musu dan jarabawa. Haka ne? Ba dan an ɓoye miki dan jarabawa ba komai ba, ki zo kawai ki je ki aure shi, ya ce miki ni ne matsala ta kawai kar ki ji da wai kar a gaya miki ina ɗan ja kaɗan.
Sai ta ce a ba matsala ai. Da ya fara ja a gida daga hayaki na bulbula. Ta ga ja, haba, ja ya ja. Sai ta fara kukan ja kuma. Ta ce yanzu irin wannan rayuwar ne mutum zai haihu? Na ce a'a, ai ya gaya miki gaskiya ina ɗan ja. Eh, kuma kin yarda da ja. Sai a ci gaba ta ja, ai ja. Ta ce kashe auren zan yi. Yanzu kuma dabara ya rage ga mai shiga rijiya ai. Ta ce baya sallah, baya kaza. Kuma ina so a nan in ɗan ja hankalin iyaye kaɗan. Kun ga ba a nuna gidan su yaro ko a nuna gidan yarinya an je bincike sai a ce babanta mutumin kirki ne, yana da cin halin bincike. Amma wace ce yarinyar da za a daura ta, wane ne yaron? Inda yake aiki, idan a Bauchin nan ne, masallatai dai dole a san masallacin da yake sallah. A je a duba masallacin da yake sallah, wani masallaci yana cikin bincike. Haka ne ko? Ba duba masallaci ba. Su waye abokanan da yake hulɗa da su, a je a duba. Wurin da yake aiki ko sana'a, a je a duba wani irin hali yake da shi a wurin. Amma ba a yi, la ɗan gidan wane ne, alhamdulillah shikenan. Wannan shine binciken da muke yanzu. Idan an je an binciko an ce a shaida yana da rakwadin sata fa, wannan yana da rakwadin taɓin hankali, sai a ce sharri ne. To ba ga zaurawan sun zauna a gari ba? Na rantse muku da Allah, ki zauna da zaurawa, ki je ki interview, ki ga tashin hankalin da suke ciki. Sai auren da Allah ya baki zauna ki ma ne kin ga bakin aure ne ba ki son ki zauna. Ƴaƴan mu musu huɗu ba na gari mun ki. Sannan rashin girmama surukai, mun koya mata tun tana gida. Ni na ji labari an ce dama maman mijinki ba ta da daɗi. Kai ma na ji labari an ce maman matanka nan ba ta da mutunci. Baban ma haka yake dama wani haka haka ne. To kar ka sakan musu. Su zo maka gida, kar ka kuskura ka sakan musu. An masa wannan huɗubar tun daga gida. Ran da mamanki ta zo yana zaune, ta zo, me kika zo yi? Kuma yana auren yarta. Ke kuma, ai haka ne? Muna ganewa? Ta rasa nai. Abinci wannan, ruwa wannan ba isa a bata ba. In ta ce za ta je bikin gidansu ko wani abu ya faru a gidansu, ya hana ta. Amma idan na gidansu ne, ko za ta je ta mutu ne da aiki, sai ta je. Ba a girmama surukai. Ke kuma tun daga gida kafin aure da ke dama an gaya miki, namiji ƙanin ajali ko maman miji hawan jini ko uban miji ulcer. Haka ne ko? Haka ne, an gaya miki. Har addu'a ake wa iyaye maza su mutu. Wallahi ayi na yanzu ba kunya ba tsoron Allah. Mamanka tana nan, eh, to zan dai yi tunani. Zan yi tunani. Sannan rashin son haihuwa shi ma matsala ne da yake kashe mana aure a yau. Rashin son haihuwa matsala ne shi ma yau. Yarinya za ta zai aure ta, ya fara bata drugs tana sha. Ni ina ba da shawara fa, cikin abin da za a fara bincika, a cikin bincike a tambaye shi, kana son haihuwa ko ba ka son haihuwa? Don ƴar mu mai haihuwa ne. A tambaye shi fa, ƴar mu tana son haihuwa, mu muna neman Annabi sallallahu alaihi wasallam yi haihuwa ya alfahari da mu. Haka ne? Ƴar mu muna son ta haihu, kai kana son haihuwa ko ba ka so? A tambaye shi ga daga, wallahi ya kamata a sa shi yanzu a neman aure. A sa, saboda cases ɗin zubar da ciki ya fi ƙarfin mutane a gidan aure. Mutuwan aure saboda ciki ya fi ƙarfin mutane. Muna ganewa? Yarinya sai ta ciki, na san wanda ta zubar da ciki har takwas. Ta yi na tara ya ce ta sake zubarwa. Wani irin aure ne wannan? Ba ci ba sha ba sutura, ya ce sai ta zubar da ciki. Mahaifanta ya lalace, shi kuma an jima ya ɗebo wata ya kore ta. Ya yi wa iyayenta hasara, kansa ya kama ta. Muna gane wannan? So wannan abun ina ƙara mana ilimi ne, ku sa shi ya zo neman ta a gaya masa ku masu son haihuwa ne. Yawwa, yaranmu kuma mu gaya musu a daina musu allura. Nan da nan an aure ki baki san ke mai haihuwa bace ko mara haihuwa, an je an miki allura, an sa miki Implanon, an baki drugs kina ta sha. Sannan rashin tattauna matsala tsakanin ma'aurata, shi ma wannan za a ce ba a wasa da mace. Kun san muna da category category ɗin aure. Muna da auren mai addini ba shi da ilimi.
Muna da auren mai ilimi da addini ba shi da mu'amala. Muna ganewa? Muna da auren mai addini, mai ilimi, mai mu'amala. Muna da auren 'yan bariki. Muna da auren tsaka-tsakan 'yan bariki. Muna da auren 'yan ƙauye. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka auren yake. Kuma yadda kika zaɓa standard ɗinki haka za ki samu, da standard ɗin yayanki haka za ki samu. Wata uwar bata san ma me ake nufi da auren ba, bare 'ya'yan su san me ake nufi da auren. Kuma akwai wani abin da muke yi a nan, mun taru akwai yare daban-daban. Muna ganewa? Wani abin idan kin yi kin sa ma wata ƙabila kika ce mata musulunci ne ce, sai ce no, Hausawa ne suke wannan. Sai a ce ba a ce ba addinin musulunci ba, a Hausawa ne suke wannan. Mun gane wannan? Sannan sai akwai a rashin tattaunawa tsakanin da ma'aurata da nake faɗa. Wannan idan za a zo a zauna tsakanin ma'aurata, dama tsakaninki da shi tuwo ne kawai da kwanciya da command da ihu. Ke ba bambancin ki da baiwa. Ke kin isa ma ya magana da ke barin duniya nan na chatting? Ai baki isa ba. Kina magana da raga miki tsawa. Duk lokacin da ya ga dama in kika yi magana ce gidana ne, me zaki? In zaki zauna ki zauna, ba zaki zauna ba gidana ne. Wannan shine. Kuma a ce ki je ki zauna ki yi haƙuri. Ki je asibiti, ki je wurin psychiatric doctors, ki je wurin su Dr. Babaji, ki je ki tambaya ki ga ikon Allah. Ki ga yadda mata muka zama mahaukata. Ki je ki gani a asibiti. A zo kuma depression ya kama ki, ta binta miki hiya hayaki. Sannan sai akwai rashin baiwa juna lokaci, akwai ƙauracewa juna na tsawon lokaci, ƙauracewa juna na tsawon lokaci. Sannan akwai rashin sanin budurci da abin da ake yi iya gane budurci. Ina kawo wannan ko da yaushe, an manna wa yaranmu 'yan iska sun fa ƙirga saboda cututtuka. Muna ganewa? Na yi faɗa na sake na faɗa, counseling ɗin maza is very important. Ayi wa maza counseling is very important. Akwai yara da yawa yanzu ido ya riga ya buɗe, yarinyar da za ta zo maka gidan aure a buɗe, yar bariki, to ki rubuta ki aje, wannan yarinyan cuta ne ya buɗe ta, majoritin su. Amma mai wayo na sai suna yi asibiti, a je a ɗinke ta kif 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 ta dawo tana wulli wulli da ido, baka san komi ba, ba zai gane komi ba. Amma kullum muna faɗa, tsarkin iyaye ya canza. Yaranmu ba a musu tsarki yanda ya dace. Yaranmu ba a bibiyar zaman su. Yaranmu ba a bibiyar mu'amalarsu da wasansu, ba a bibiya. Yarinya bata kai ko ina ba, kamar yar wannan yanzu sai a ce an bata ta je ta yi tsarki, a tura ta ga kowa ya je mata tsarki, ta dawo da makaranta ba kya duba ta. Yaya ba za a wa yayanmu fyaɗe ba? Yarinya tana zaune tana soshe soshe pipe ɗinta, an sa wannan an sake mayar, an sake mayar. Datti datti ya buɗa ta, ya lalata ta, an kai ta aure haka. Shi ko bai san wannan labarin ba. Ya buga guda ɗaya an san matsala, ya ce ba haka ba ne, ya je ya baza ta kwata kwata, ya ce yar iska ne. Kina zaune yarinya tsakaninta da Ubangiji ba taɓa son ko da ɗa namiji ba sai shi, ya ɓata mata suna, wannan ya fi a girga. Haka sai a sako ta, ta yi ta yi gidanta, baban ya tsine mata, uwa ta tsine mata, a ce ashe dama yar iska ne. Ba bincike, ba sanin ilimin wannan. Ina sane lokacin da na fara irin wannan lecture, ina sane ana cewa wata yar iskan malama da bata da kunya. Wannan shine irin society mu, society da muke ciki kenan. Ni ba bahaushiya bace, wani Hausa ma ban san me nake faɗa ba, sai an correcting ai ta dariya. Muna ganewa? Yanzu alhamdulillah ai. Muna ganewa? Amma magana na Allah da mun irin waɗannan abubuwan ne yake mai da mu baya. Wannan sex education da ake faɗa tun a gida, Annabi sallallahu alaihi ya karanta da mu, mu karanta da 'ya'yanmu. Ba karantar da sex education na bariki ba, no. Yarki kin san hailanta, ya ake wankan haila, part of sex education. Muna ganewa? Tsara al'auran yarki, preventing ɗinta daga abubuwa da ba shi ne ba, kina koya mata sex education in protection style, kina protecting ɗinta. Za ta yi aure, kina raba su kan namiji ya taɓa ta. Ana fama. Kun ga irin type ɗin ba? Bai 10 yayi. Sannan mun yi maganar rashin sanin budurci ko fushi mara ƙa'ida. Fushi mara ƙa'ida. Mun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana laysa shadidu bi su'a innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ba jarumta ba ne ɗaukar fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa lokacin da ransa ya bace.
Sannan shishigin iyaye da dangi da abokan arziki, zargi ya cikin abin da yake kashe aure, rashin iya girki ya cikin abin da yake kashe aure, rashin iya magana da rarrashin juna da tausayi ya cikin abin da yake kashe aure. Ƙawaye da abokanan banza da wofi suna cikin abin da suke kashe aure. Muna ganewa? Rashin sirri, rashin sirri ya cikin abin da yake kashe aure. Social media ya cikin abin da yake kashe aure. Musamman bari yi minti ɗaya nan. Social media, ga abincin da mijina ya kawo min yau, gwal ɗin da ya siya min kenan, kwalliya na na safe, komai sai kin nuna social media. Ga bakin miyagu, ga idon miyagu. Banda ƙauyanci, ani ban taɓa ganin ba ƙauyiya ba irin matan da take nuna abinci a social media da gwal. Idan kina nan ba ƙauyiya kika same ta, to kin zo iyaka. Wa za ki nuna wa kwalliyar? Kafin ki irin wannan kwalliyar, duk da suka gabace ki, na rantse da yake wannan kwalliyar ba ki saki tsaya wurin gaban wata mata ba. Ko kusa ba ki saki da kusa da wata mata ba wallahi. Amma kin fito ɗan roba roban ki kin nuna, kin siya fashion kin nuna, gyaran kai ki, banda ƙauyanci ba wa zai wannan? Ai ƙauyanci ne. Da wannan nake gaya ma 'yan TikTok, matan TikTok, ƙauyanci ne wallahi. Wallahi ƙauyanci ne. Don wannan ba wayewa ba ne, kuma ba zai taɓa zama wayewa ba. Ki fito kina nuna ƙirjinki, kina nuna gashi, kina wanda ƴar ƙauye ba za ta yi wannan. Ai wayayyiyar mace ta san darajar kanta da kimar kanta, wallahi ba za ta yi wannan ba. Wallahi ba za ta yi ba. Domin ta sani ita tana da daraja da mutunci, ita uwar ƴaƴa ne da jikoki, ba za ta bar wa danginta, ba za ta bar wa musulunci abin kunya ba. To ai ƙauyanci ne wannan. Sai ki zo a sa waƙa, wani mawaƙi ya yi waƙa ya ci kuɗin shi, ki zo kina kamar aljana. Ki dame mu. Banda lalacewa, a ɗauki al'auran ki ana yawo da shi terere lungu lungu. Ki sai abu ya fito, in an fito da al'aura ku dame mu da kuka. Waye ke ku? Masifa ce. Kuma ba fa 'yan TikTok ba, ƴaƴanki a gida suna kulle kulle, wallahi ba sa ido da addu'a. Sannan akwai bokaye da canfi, su a cikin abin da yake kashe aure. Sannan akwai rashin ilimi, musamman ma na addini. Sannan akwai bi'a, environment problems, problems ɗinmu na environment. Akwai ƙosawa, miji ya gaji da ke. Sannan akwai ƙyama, ki dinga yin abubuwa na ƙyama, ko cin abinci kina shan hannun ma ki sha shi a style mana. Za ki zauna ki tattara zani, ki sake kafa bakwai ko saboda tsabaragen tafiya ba takalmi kafa ya zama haka. Bara ciwon ki da ke da na zaki babu bambanci. Eh, a ta cin kashi kai bugu bugu. Mara ina gajiya. Wow. Muna ganewa? Sai cututtuka daban-daban wanda time ba zai ba mu ba. Sai kuma rashin counseling kafin aure is very important. Dole mu nema kuma counseling ɗin nan ba, bari gaya mana gaskiya, mun tsoron Allah. Halin da muke ciki yanzu, kowace mata ta iya wai training ɗin aure. Wallahi ƙarya ne. Kun ga training ɗin aure, ya kamata ki nemo tsohuwa da ta yi shekara 50 ta baki strategies. Ba karantawa ta yi ba, ta baki me ta yi a mafita. Na zan na tuna wata rana a Madina, akwai wani malam Bala ne ko wane ne ya fito jami'atul Madina, ya mana wani lecture wata rana. Yace har Zuru, ya ce ya je Zuru saboda matan Zuru suna da cikin wayanda suka iya riƙe aure. Yace sai da ya je yin research a Zuru. Ba ka muke yi ba. Ki zo ki zauna kina nan da mijinki, wallahi ko kwano wata malaman ba ta iya bayarwa ba. Ta dame mu da ƙarya, tana nan bazar bazar. Sai ki ta biya mutane, to ki tafiya ka ki gaye, ki ka na ƙarya ba. Ran da yarinyar nan da za ta yawo ta je gidanki ta ga ƙarya ne, su no respect ta malama. Duk malamin da za ta yi mata magana, so a nemo professional na gaske, a gaya musu abin da idan suka gani a gidanki zai zauna ƙwaƙwalwarsu, za su koyi da ke, ko ta ina za su koyi da ke. Mu ji tsoron Allah, kuma malamai mu ji tsoron Allah, wayanda suka iya counseling ɗin a ba su chance su counseling, a ba su. Burinmu shi ne ƴaƴanmu su zauna, su zama masu nagarta a gidan aure, su zauna lafiya. Muna ganewa? Saura minti 1 ko? Eh, na cike a ina?
Ai ba ki iya ƙarasawa.
Eh, aka ce a wani speaker. Muna ganewa? Abinda kawai a gurguje ko uku ko huɗu in faɗa. Aure ya kamata mu sani, mu sani kafin mu tura ya wannan matsaloli muka faɗa.
'Ya'yanmu kafin mu tura su aure ya kamata mu sani cewa aure sunnan Allah ne a duniya. Ya kamata su san wannan, aure sunnan Allah ne a duniya. Aure ba da ka ake yin ta ba. In duk wanda ya ce zai aure da ka, wallahi zai lalace. Babu mafita a wanda ake yi da ka. Muna ganewa, aure nutsuwa ne, soyayya ne, kuma rahama ne. Allah ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yace inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Haka ne Allah ya ce ayoyin sai Allah ce mace daga cikin mijinta don me ta sa wata mijin ya samu nutsuwa da ita, ya sanya soyayya tsakanin su, ya sanya wannan rahama ta tausayi da kuma yaya. Mun gane wannan? Ba za mu taɓa samu in dai nutsuwa ayar Qur'ani ya gaya mana, kika je kika yi irin wannan ballagazan auren da niyyar ki na banza, to kin san kin kashe kanki, dan ba auren kike yi ba. Kar ki ga mijin mutane ya fito a zuwa da toni kafafa kina cewa kina son mijin malama Juwairiya, ki kiyaye ni. Muna ganewa, aure sunnan Allah ne akan dukkan halittu. Aure hanya ce ta samun halal da kuma kamewa. Haka ne, aure hanya ce ta samun da kamewa. Sannan aure dole ne a yi shi a bayyane ba a ɓoye ba. Ki je ki samu wani kawai zuwa dangi ki ce kin yi aure, dangin ki suna can, kin je kin samu wani kawai kun je kun zauna ki ce aure. Waye? Ƴaƴanmu kuma ya kamata mu gaya musu wannan jami'a da tertiary institution da suke zuwa, da jara wani soyayya. Mace ba ta auren wanda ba musulmi ba. Ƴan bazata sun shige mu suna auren mana ƴaƴa saboda carelessness irin namu. Ƴan bazata su zo su auren mana ƴaƴa su tafi da su lokaci kaɗan su juya su. Muna zaune muna kallo. 1 minute to go. Aure hanya ce mai ƙarfi wajen ƙosar da sha'awa. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne ko? Ana yin shi ne domin mutunci. Yau in ƴarki ta yi aure, aure hanya ce ta samun ƴaƴa. Yau aka zo aka ce ƴarki ta yi aure tana tafiya, kina ganin ta da ciki dariya za ki fara kina murna. Haka ne? A yi saɓanin haka mana ki ga ikon Allah ba ki bar gari ba. Ai da baya za ki bar gari. Amma yaya dai wacce kina neman wannan ki bata, kina ta murna, kina ta murna, aure kenan. Muna ganewa? Addini yayi, alhamdulillah. Aure hanya ce mai ƙarfi wajen kusa da shafin faɗa. Aure yana katange al'aura da kuma mutunci. Aure yana ƙara hanyar zumunta. Haka ne? Aure yana sa mace ta zama da namiji su zama masu kima, masu daraja, masu martaba. A nan zan tsaya ɗan kaɗan saboda lokacin kuma dare yayi. Mun gane wannan, ki je ki fulfilling, ki je ki san me kike ciki gaskiyan al'amari. Wannan su ne kaɗan daga cikin problems ɗin da ya sa mana. Amma cikin ikon Allah, idan muka bi duk wa'annan saɓanin wa'annan abubuwan da na karantar, muka je muka samu akwai mafita in all aspect of life. Mun gane wannan? Mu ji tsoron Allah. Wani lokacin aurenki shine jarabawanki wallahi. Za mu ga mata da yawa Allah ya jarabce su a aurarrakin su, amma tana iya ɗauka saboda matar kirki ne, salihan mace ce, kuma ta yarda cewa jaraba ta Ubangiji ne wanda ke ba za ki iya ɗauka ba. Haka ne? Guda nawa aka baza su a kotu, guda nawa ne aka tona musu asiri, guda nawa ne aka yi maganganun da ba shi ne ba. Da wanda nake cewa Allah subhanahu wataala ya mana albarka, ya zaunar da mu a aurarrakin mu lafiya, ya yi wa mazajen mu albarka, ya saka musu da alkhairi, ya ba su ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da mana sutura na halal. Ƴaƴanmu da ba su samu mazajen aure ba da ƴaƴan da ba su samu matayen aure ba, Allah ya ba su nagari. Wanda suke fuskantar matsaloli, Allah ya kawar mana da wannan matsaloli a gidan aurarrakin mu. Allah mun roƙe ka, ka taimake mu wajen tsarkake kawunan mu daga sharrin zinan luwaɗi da malgo. Allah wayan muna roƙon ka wanda suke kuma Allah ka tsare su, ya Allah ka fitar su daga wannan masifa. Ƴaƴanmu masu Boko Haram, kidnapping, bandits, ya Allah ka musu albarka, ka shirya mana da su. Masifu rigingimu da yake wannan doron ƙasa, Allah mun roƙe ka ba dan iyaye ba, ba dan iyawanmu ba, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan masifa. Yanda aka zo wannan program ɗin lafiya, ubangijin dare, ubangijin yini, ahli samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ya mai da mu gidajen mu lafiya, Allah ya mana albarka baki ɗaya, ya sa wannan zumunci Allah ya haɗa daga duniya har kiyama. Da wanda nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.